Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana wata mai albarka ya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan duk muna cikin ƙoshin lafiya. Hadisan da muke ɗauke da su na yau, na fari, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. رواه مسلم. Na biyu, عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء. رواه مسلم. Tarjama hadisi na fari, Malam Muslim rahimahullahu ta'ala, Allah ji kanshi da gafara, ya rawaito hadisi ta hanya sahabi da ake kiran shi Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare sa, yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare sa, ya ce: Huffatil jannatu bil makarih. Aljanna an kewaye ta da wasu ababai wanda suke a karan rai da kwai takura, game da rai da kwai takura kaɗan kuma mai tsanani ce. Duk wasu abubuwan da suke na takura ne, da ire-iren su ake kewaye aljanna. Ma'ana, idan kana so ka je aljanna, he ka yi ijtihadi a game da kiyayewa ibada. Da misali, daga cikin irin ababen da aka kewaye aljanna, an umarce ka da kyautatawa mutumin da yake muna nama. Mutum ne yana maka ba da yana maka abin da ba shi da daɗi, na daga zagi ko zancenka ko kuma maka izgili da makamanta, kuma a lokacin an saka kyautata mishi, kamar yadda aka wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a lokacin da yake da wani yaro da yake kyautata masa, to kuma ya aka kawo kagen cewa ya shi ta yi zina na Aisha radiyallahu anha. To ya zama wannan yaron da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yake kyautatawa ya zama yana ɗaya daga cikin wanda ya je yake yaɗa wannan zancen. Sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce daga nan ba zai sake kyautar da yake mishi ba, ba zai sake yi mishi ba wannan kyauta da ya saba mishi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya dinga kyauta, ya koma ya dinga kyautata mishi. Gissa tana nan sananna ce a cikin Suratul Nur, Allah ya ambace ta. Da makamantan irin abubuwan da ake waye aljanna, gashi nan kana mutum ne Allah ya jarrabe shi da shan giya, gashi nan da ya zo zai sha giya, he tana haram, bai ba kyau, he ya fasa. Gashi nan ran shi tana so amma ya hana ta. Kun ga da akwai takura a nan gurin. Mutum ne, wal iyadu billah, mazinaci, duk lokacin da ya zo yana so ya he tana ya fasa, ya kame kanshi, gashi kuma ran shi na so. Kaga to ire-iren abubuwan da su ake yi, kame kanan nashi da ke takuran nan, da ire-iren ta ake waye aljanna. Ana sanyi kuma ga kana bacci, a yi adanan asuba, ga ka ƙasan bargo, bargo wanda yake da kwai ɗan zafi-zafi, a ce mutum ya tashi ya arwalla da ruwa, kuma ruwan ma ya kasance mai sanyi ne, watakila mai sanyi ne ruwan, ya katse wannan baccin da yake, kaga da kwai takura a nan gurin. Amma da ire-iren wa'annan abubuwan a kewaye aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna wasu daga cikin wanda suke cikin wannan aljanna da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadinta ga mu'minai, ya rabbal alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kewaye aljanna da ababai wanda suke na takura ne. Ya ce kuma game da wuta, huffatin naru bishahawat. Game da wuta an kewaye ta da wasu abubuwa wanda suke na sha'awa ne. Don mutumin da ya kasance ya bi wannan sha'awai, to kenan ya kama hanyar wuta, wal iyadu billah. Ma'ana kenan an kewaye abubuwa, an kewaye wuta da wasu ababai wanda suke na sha'awa ne, sha'awa wadda take haramun, ba sha'awa wadda take mubah ba. Sha'awa da take haramun, misali kawai mutum ya dinga shan giya, mutum ya dinga bin san ransa, duk abin da mutum yake marmari ya ci, sawa'an kan halal ne ko haram. Na haram muke zance, amma ba ruwan shi da ji ba cewa abin nan Allah ya hana ko Allah bai hana ba, wal iyadu billah. To ire-iren abubuwan nan da ire-iren su ne ake kewaye wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kenan aljanna tana nan, amma an kewaye ta Da ababe wanda suke da kwai takura, kuma wuta tana nan an kewaye ta da ababe masu ban sha'awa. Ɗan mutum yana so ya shiga aljanna, keɓance wannan katanga da zaka yi wadda aka kewaye aljanna da ita, katse ta da zaka yi ko kuma buɗe ta da zaka yi, to shine zai saka ta yi aljanna. Hakan nan bin san rai da sha'awa da abubuwa daban-daban wanda suke na haramun ne, in mutum yana keta su da sannu sannu, wal iyadu billah, zai shiga wuta. Mutum yana so in mutum ya mishi abu, ko kuma daga in ya ga mutum ya ci gaba misali a wani abu, ya je mishi hasada ko ya je mishi kamun baka ko tsahi da sauransu, kuma aka mishi haka, zai dinga jin daɗi, wannan maganin da ya ko wannan asirin da ya yi ya ci, kuma wannan abin ya samu wane da yake kaza da kaza inna, kaga zai dinga jin daɗi. To kaga yayi abin da ya bi san ranshi kuma ya yi sha'awar da yake so, har gashi yana jin daɗi. To kaga wannan hanya wata ce ya kama, wal iyadu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Wannan misali ne daga cikin misali. Wannan hadisi, kamar yadda kuka ji, Malam Muslim rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi. Hadisi na biyu, Malam Muslim shi ma ya rawaito shi rahimahullah, amma kuma ta hanya sahabi da ake kiran shi Usama dan Zaid, yadda Allah tabbata gare sa da shi da ma'aifinsa. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sa ya ce: ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru 'ala ar-rijali min an-nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayana ban bar ba wata fitina ga al'ummata ko kuma game da maza, bayan tafiyata ban bar ba wata fitina ba wadda take mafi girma, mafi girma, mafi tasiri a cikin al'umma, musamman ma maza, game da mata akan maza, ko game da maza akan mata, ko kuma game da mata akan maza. Ma taraktu ba'di fitna, ban bar ba bayana wata fitina ba, hiya adarru ala rijal, wadda take tafi cutarwa maza irin mata, shi ne minan nisa. Duk namijin da yake kula mata ya san cewa gaskiya za su cutar da shi, za su cutar masa da duniyarsa, kuma za su cutar masa da lahirarsa. Duk mutumin da yake bin mata, yake amfani da mata, daidai ne kallon su ne yake yi, hira ce yake yi da su wadda ke hira ce ta batsa, zuwa wajen su ne yake, alkawali ne ake aje a dinga hira, ko kuma kiran su ne yake ta hanyar salula, ko kuma a huta waje shan iska da makamantan haka. Wallahi in mutum yana irin hakan nan zai rasa duniya shi kuma zai rasa lahira shi. Zai rasa duniya dan saboda zai kwaso wata cuta wadda ba ta da magani, aka bincika ba ta da magani, a yi ta fama, a yi ta fama, shi bai samu, bai ji daɗin duniya ba, kuma ya je lahira, wal iyadu billahi, ya tadda wuta a can da sanadiyar bin mata. Allah subhanahu wa ta'ala kiyaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai babu wata fitina ba wadda take ta fi cutarwa maza game akan game da bai babu wata fitina ba wadda take cuta ce mafi fitina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahiyya ta a nan duniya wadda take cutarwa da maza, shine mazan da suke kula mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Wannan hadisi, kamar yadda kuka ji, Malam Muslim rahimahullahu ta'ala shi ma rawaito shi. Game da tarjuma wannan hadisai guda biyu, na hada abin da na hada inda ne daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ya mini da muka takarra wadan daidai, inda ne kuskure ko tuntuɓin harce daga ni ne kuma daga shaitan, Allah mini gafara da ni da ku. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.